Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har yanzu nan dai ni ne naku Zubairu Isa. Rara na muke gaya ma cikin waƙoƙin da zaka yi, don Allah ka isar da saƙon wannan baiwar Allah.
Dan Allah, dan Annabi, dan na Annabi, abin da zan faɗa ice amin. Idan da manya a ƙasar nan, dan Allah dan Annabi, a yi ƙoƙarin sauke Tinubu, in ba haka ba karuwanci zai rinjayi duniya gaba ɗaya.
Matsalar ba iya Tinubu bane kawai, da manyan kin
Da shi da magoya bayansa dan gindin uwarsu.
Ku saurare ta.
A zo a mun
Sako ta kwasuwa zuwa ga saurara.
Na ɗaya, karuwai sun yi yawa.
Wallahi.
Budurwa karuwanci, mata aure karuwanci,
Na san dai cikin saƙon na Rara, insha Allah.
Wallahi.
Isar ma wannan baiwar Allah saƙon.
yarinya karuwanci, yadda bata isa kai zina ba, ai zina da ita dan ta samu abin da za ta ci.
Ka'ida.
Wallahi tallahi.
Wallahi tallahi, manyan Najeriya da malamanmu na addinin Musulunci, ku yi ƙoƙari a kawo
Maza su yi luwaɗi.
Gai duka.
ayar da za a ci durin uwar mutumin nan.
Rara zai faɗi saƙon ki, insha Allah.
Saboda wallahi tallahi, in ba haka ba rinjayi sunna nan gaba.
Cikin waƙoƙin da zai yi zai faɗi saƙon ki.
Gashi nan muna kallo, babu magana aure, sai dai a zina a ci abinci. A aika musu, an daɗe ba a yi mun lodin kwandon
Saƙon wannan baiwar Allah. Yanzu don Allah don Annabi, roƙon da muka yi maka, don Allah ka yi ƙoƙari cikin saƙon, cikin waƙoƙin da za ka yi, don Allah ka isar da saƙon wa bai Allah. Kai dai ka san tana cikin matsala. 'Yan arewacin Najeriya kun san wannan baiwar Allah tana cikin wahala. Ga yanda ta faɗin nan, don Allah wa ga so a yi riɗe shi, wa ga son a yi da uwar shi, wa ga son a yi da ƙauna ta yi. To a Najeriya ake wannan, a arewacin Najeriya kuma. Malaman Najeriya saura da Rara, dan Allah dan Annabi, ga wurin da ake neman ku nan. Saboda Allah, in kuna wa Allah da Annabi, sauran malaman Najeriya, don Allah da ku da Rara ku haɗa ku isar da wannan saƙon zuwa ga Tinubu. Ba Nijar ake wannan ba, a Najeriya ake yin wannan abu. 'Yan Najeriya, ku ji tsoron Allah, don Allah don Annabi. Ga bayan Allah mace. Kun gani Bello Turji kuma date ɗin da ya ba gwamnatocin Najeriya, lokacin da ya ba su a ce a saki surkin shi ya cika. Ba a saki surkin shi ba, kuma kun ga abin da ya kuma sai da ya gaya muku. Kuma ya aikata. Wallahi ya aikata, dan ya yi kashe-kashe iya arewacin Najeriya. Ni ba dan Najeriya nake ba, amma wallahi duk abin da zai shafi dan arewacin Najeriya na ciwo. Da na ga bidiyon, wallahi ni na kuka da kaina. Na ji ciwon bidiyon. A ce arewacin Najeriya akai, kuma saurara na nan ciki, malaman arewacin Najeriya suna ji suna gani, ba wani wanda zai hitowa ya gaya ma shugabannin a Najeriya wannan saƙon. Ba taɓa yin wannan a kudu ba, sai dai arewa. Malaman arewacin Najeriya, ku ji tsoron Allah, za a tambaye ku gobe lahira. Su asarar sunna, ga wurin da aka neman ku nan, ku hito ku aika saƙon 'yan Najeriya. 'Yan Nijar sun ce saƙon da aka aika ya isa, ku aika da 'yan Najeriya yanzu. Don Allah ku dawo ma 'yan Najeriya su ma ku biya musu haƙƙin, tunda Allah Ubangiji ya sa karatun da kuka yi nan tana ɗorewa, yalla Najeriya ta yi bakin ƙoƙarinta a cikin karatun ku. To don Allah da Annabi ku dawo ku isar da saƙon arewacin Najeriya. Mu da 'yan Nijar mun sallame ku haka nan. Sannan za mu gaya ma akwai wata magana kuma wadda kaka son ka sani. Kakka manta duk abubuwan nan kai na ka hodi ga bakinka. Dama mun ce za mu gaya maka. Ba mu kai mu gaya ma ba, kai na ga hodi da bakinka. Duk abun da ka turbuɗe akwai shi. Ka sani yawon da kai cikin Nijar ko da keke ba sai na hodi ba, ka hodi. Da abubuwan da Nijar ta yi maka. Kai na kai tura bakin ka hodi. Alhamdulillah.